أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، wuri mai albarka, wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan mimbari za a abin nan a sake dawowa a ganin da akwai matsala. To amma alhamdulillah yanzu kan ma ina ga ƙarfe 12:30 ake sallah. Saboda haka a yi mun ahuwa, karatun zai zama ranar Juma'a da yamma iwar haka, kamar yadda muke na kullum. Sakamakon can masallaci da nake jagoranta, naka yi tafsiri ranar Juma'a, kuma kwata-kwata tafsirin sau ɗaya ne a sati. Sau ɗaya ne kacal nake ba da wannan gudumawar a sati, kuma a bayan sallar Juma'a ne. Sakamakon haka ina ganin za a yi alfarmar bar musu wannan lokacin da ke shi rana ɗaya ne kacal ake musu a sati, sai wani satin kuma. Saboda haka insha Allahu gobe karatu zai ci gaba, amma da yamma iwar haka. Da fatan 'yan uwa za su yi haƙuri kuma za su yi min uzuri akan haka. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A jiya Malam ya karanta mana ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayanin cewa wato abin da ke cikin sammai, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai, da ma abubuwan da ke da hankali da waɗanda ma ba su da hankali, gaba ɗaya suna da idiraki, wato suna da riska, suna masu sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya cancanci a bauta masa, kuma shi ɗin suke bautawa. Shine ya cancanci su bauta masa kuma shi suke bautawa. Kuma har Allah yake ba da labarin cewa kowanne daga cikinsu yana da irin nau'in sallarsa da kuma irin nau'in tasbihi da yake yi. Har ma Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da labarin cewa kowanne ya san sallarsa kuma ya san tasbihinsa. Wasu malaman suka fassara ayar da cewa abubuwan da suke bauta wa Allah ɗin, kowanne ya san irin bautar da Allah ya lizimta masa ya yi, da kuma hanyar da Allah ya ɗora shi akan ta ya bauta wa Allah a kai.
Shine ma'anan kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Kowanne a cikinsu ya san irin sallar da aka lizimta masa yi da kuma irin tasbihin da aka lizimta masa yi. Ya san irin hanyar da aka ɗora shi na bautawa mahaliccinsa a fassarar wasu malaman, wanda da yawa suka ce wannan ihtimali shi yafi rinjaye. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan akwai babban malamin tafsiri wato Aliyu Shaukani rahimahullah a tafsirinsa Fathul Qadir. Hakanan kuma shi ma babban malamin tafsiri Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Amma idan ka dubi irin su Aisarut Tafasir li Kalam al-Ali al-Kabir na babban malami wato Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi rahimahullah, ya ce wato kullum qad alima salatahu wa tasbihahu, yana nufin duk zai ɗauki ɓangarori guda biyu ɗin. Allah ya san sallar kowa daga cikin masu sallah ɗin nan, kuma ya san tasbihin kowa daga cikin masu tasbihin nan. Ya san bautar kowa daga cikin masu bautan nan, ya san ibadar kowa daga cikin masu ibadan nan, sawa'un masu hankali ne da ma marasa hankali. Da masu hankali da marasa hankali dukansu Allah ya san sallarsu kuma ya san me? Ya san tasbihinsu. Sa'annan kuma su ɗin ma kowanne ya san irin sallar da Allah ya lizimta masa yi, irin ibadar da Allah ya lizimta masa, da su masu hankalin da ma waɗanda ba su da hankalin baki ɗaya. Saboda haka kaga a wannan ayan tana gwada su abubuwan da suke ba masu hankali ba ma suna da idiraki, suna iya riskan abu, kuma suna da sanin cewa Allah mahaliccinsu ne kuma suna bauta masa. Akwai ayoyi na Alƙur'ani mai girma waɗanda suka bayyana cewa wato ababai da ba su da hankali ma suna da idiraki. Daga cikin ayoyin ma Allah ya ce daga cikin duwatsu, wa inna minha lama yahbitu
ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Na'am.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin duwatsu ɗin nan akwai wanda yake tsagewa kaga ruwa na ɓuɓɓuga daga jikinsa, ruwa na fitowa tsakankanin dutse yana ɓulɓulowa. Duk mutumin da yake kewayawa inda duwatsu suke, musamman makiyaya, za su na ganin irin wannan, da kuma manoma da suke tafiya dazuzzuka inda akwai duwatsu. Wani dutsen za ka ga daga jikin dutse duk taurinsa sai ka ga dutsen ya tsage, ruwa da fitowa daga jikin dutse ɗin. Duk da ɗan adam wanda zuciyarsa a dai yanayin halittarta bata kai dutse ƙarfi ba, amma kuma taurinta da ƙin maganan Allah ta tafi dutsen bushewa. Wajen tsoron Allah da bautawa Allah, dutse ta fi wato shi mutum ɗin ma mika wuya zuwa ga Allah. Har dutse na tsagewa, ruwa na fitowa a jikinsa min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Sa'annan Allah ce daga cikin duwatsun ma Akwai waɗanda ma suke faɗowa su gangaro daga gurin zamansu. Kaga yana zama a can wani guri ne, sai kaga wani ya gutsure ma ya faɗo ƙasa ya gangaro, duk saboda tsoron Allah. To kaga Allah ya gwada suna da idraki. Sa'annan akwai ayan da Allah yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan alƙur'anin inda aka saukar wa mutane suka yi biris da shi, suka ƙi karɓansa, suka ƙi yin imani da shi, suke ja'in ja da shi, suke taurin kai wa alƙur'ani, a ce su bari su ƙi, a ce su yi su ƙi, a ce su kaɗe ta Allah su ƙi, a ce su yi tauhidi su ƙi, a ce su yi sunna su ƙi, a ce su bi Allah su ƙi. Gashi ƙarara ana karanta musu alƙur'ani yau da kullum, amma zuciya sun bushe. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ta sa'an nan zukatanku suka bushe bayan haka, suka zamanto kaman duwatsu. Allah ce kai, yadda ma zukatanku suka bushe ku waɗanda kuka ki alƙur'ani ya ma fi dutse, saboda dutse shi yana tsagewa ma saboda tsoron Allah, wani ma na karyowa ya faɗo kasa saboda tsoron Allah. Amma ku gashi alƙur'anin kullum ana karanta muku, kullum malamai suna ta tafsiri, a fassara muku aya, a muku bayani umarnin Allah da hanin Allah, amma zuciya sun riga sun bushe, sun ƙeƙashe, ba sa ɗauka. Allah ya ce wannan alƙur'ani inda wani dutse muka saukar masa da alƙur'ani, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Da wannan dutse din fa za ka gan shi ya zama menene? Mai khushu'i, mai tsoron Ubangiji, mai kankan da kai ga Ubangiji, kuma zai zama to mai tsatsagewa, ya tsatsage saboda mai, saboda tsoron Allah. Allah ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin-nas. Wa'ancan misalan muna buga su ne ga mutane la'allahum yatafakkaru, ko za su yi tunani, su yi nazari, su tuna fa Allah ba wasa ba ne, Allah da girma yake, su dubi girman Allah, su dubi ƙuduran Allah, kuma su karɓi shari'ar Allah, su san cewa Allah ba abun wasa ba ne, kuma su san Allah shi ya cancanci a bauta masa. Amma wasu da dama daga cikin mutane ba su abin nan ba. Kaga wannan ayan iya daga cikin ayoyi da suke gwada cewa hatta abubuwan da ba su da hankali ma suna da idraki, wadda Allah ne yake sane da wannan idrakin nasu. Yanzu hatta tsuntsaye suke tasbihin, kai ka isa ka san tasbihin su baka sani ba, amma Allah shi ya sani. Kamar yadda Alaran mai karanta mana aya jiya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce ba wani abu face yana tasbihi game da godewa ubangijinsa. Dutse ne, bishiya ne, kago ne, ruwa ne, duk suna yi, sai dai ku ne ba ku fahimta, amma shi Allah ya sani. Allah ya sani. Shine ma babban malamin tafsiri Al-Qurtubi rahimahullah yake cewa kaga dai a nan Allah madaukakin sarki a zahiri ya gwada cewa hatta tsuntsaye da aka ambata a can, ba Allah ya ce wa tayru safa ma ta ko
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke gwada hatta abubuwan da ba su da hankali suna da idraki, suna da sanin Allah shine ya cancanci a bauta masa, kuma suna bauta masa ɗin, suna tsarkake shi, suna bauta masa. Allah kuma shi ya san da haka ɗin, ku ne ba ku sani ba. Da naku sallar, Da naku tasbihin, da naku hailalar, da dukkan wata ibada da kuke, Allah ya sani. Sa'annan da tasbihin sandararren abubuwa da ma abubuwan da ke motsi da ba masu hankali ba, duka Allah ya san abin da suke yi. Kuma dama Allah shi ya cancanci su yi masa haka. Allah shi ya cancanci su yi masa haka domin shi ya halicce su gaba ɗaya. Shi ya halicci mala'ika, shi ya halicci ɗan adam, shi ya halicci aljani. Na'am malam, na kana ɗaga hannu. Na'am. Haka. Na'am. Haka ne. Suna da yawa, mun ɗan takaita wasu ne. Mun ɗan takaita wasu ne kaɗan a ciki. Akwai misalan ire-iren su da yawa. Mun ɗan kawo su ne a taƙaice saboda mu ci gaba da karatu. Malam ya ƙaro aya ne. Shi ne ke cewa ayoyin suna da yawa. Allah ya saka da alkhairi malam. To saboda haka suna bautawa Allah kuwa, sai kuma ɗan adam mai hankali da Allah ya bashi hankali, da Allah ya bashi tunani, da Allah ya mayyaze shi, ya fayyace shi daga gare su, ya masa ni'imar da ni'imar tafi ni'imar da aka musu, sai kuma ɗan adam ya ƙi wato bautawa Allah, ya zama yana wa Allah tariya. To Allah ka tsare mu daga maka tariya da wani abu. A zahiri dai Allah ya gwada su waɗannan hatta tsuntsaye ɗin suna sallah kuma suna tasbihi wa Ubangiji da ma sauran wato halittunsa duka. Saboda haka mu ma mu ci gaba da tsarkake shi. Da Allah ya gaya mana fa, Allah ya gaya mana ne saboda me? Saboda mu ma mu ci gaba da tsarkake shi, mu ci gaba da masa bauta. Kun gane? An ce muku waɗannan suna yi, to ku me kuke jira? In har waɗannan suna yi, waɗanda ni'iman da aka yi muku aka ce za a yi comparing ɗinsu da ni'iman da aka yi musu, ni'iman da aka yi muku yafi nasu. Amma kuma ku su suna ta tasbihi, ko kuma kun ki tasbihi, su suna kaɗe ta Allah, ko kuma kun ki kaɗe ta Allah, su suna ibada wa Allah, ko kuma kun ki ibada wa Allah, an samu matsala. Allah ka tsare mu. To malam ci gaba da aya ta gaba.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Haka ne ko? Walillahi mulku samawati wal ard. Allah ya ce mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya na waye ne? Na Allah ne. Mallakan waye? Mallakan Allah, mallakan Allah ne. Sama na Allah ne, ƙasa na Allah ne, rana na Allah ne, wata na Allah ne, taurari na Allah ne, mala'ika na Allah ne, ɗan adam na Allah ne, aljani na Allah ne, wasu sauran dabbobi na Allah ne, itatuwa na Allah ne, ganyayyaki na Allah ne, ciyawi na Allah ne. Dukkan waɗannan halittun waye halicce su? Allah ne. Ruwan sama na Allah ne, kayan abinci da ke tsirowa na Allah ne, ruwan sama da ke saukowa na Allah ne. Duka waɗannan mallakan Allah ne, bayan Allah ne, mallakar Allah ne. Ba wani wanda yake da mallakar ɗaya daga cikinsu sai Allah. To in kuma har Allah shi ke da mallakar su su kaɗai, ashe Allah nan shi kaɗai cancanta a bauta masa. Duk wanda ya haɗa Allah da wani ya bauta masa, ko kuma ya bauta wa wani ya bar Allah, to hakika ya zama cikakken baƙin azzalimi. Dan babu azzalimi na ƙarshe kamar mutumin da ya ɗauki hakkin Allah ya ba wani Allah. Dama zalunci, abin da ake nufi da zalunci a larabci az-zulm huwa wad'u shay'i fi ghairi mahallihi ko fi ghairi mawdi'ihi. Zalunci shine ka sanya abu a gurin da ba gurin zamansa ba, a gurin da ba nan aka ce ka ajiye shi ba. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ambaci shirka da zalunci a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Daga cikin Allah ya ce
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allahu akbar. Wannan wani bawan Allah ne salihi, mutumin kirki, Luqmanul Hakima. Ba annabin Allah ba ne bisa ga magana mafi inganci, wani bawan Allah ne salih. Yake wa ɗansa wa'azi. Shin kai ma kana wa ɗanka irin wannan wa'azi? To in baka wa ɗanka irin wannan wa'azin, kai ma ka fara yi. Yake ce masa, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka yarda kai wa Allah shirka, ka haɗa Allah da wani gurin bauta, Ka haɗa Allah da wani wajen ibada, wanda wannan ɗin bai mallaki komai ba, bai halicci komai ba, hasali ma shi ɗin abun halitta ne. Ka je kuma ka ɗauki ibada kana bashi. Kaga ka kauda ibada daga gurin zamanta, ka kai ta wani guri wanda yake ba gurin zamanta ba. Shi yasa Luqmanul Hikma yake cewa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kar ka yadda kai wa Allah shirka, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka wani irin zalunci ne mai girman gaske, inji Allah. Zalunci ne mai girma, saboda ka ɗauki abu ne ka kai shi gurin da ba gurin zamansa ba, wanda bai cancance shi ba. Don ba wadda ake bautawa sai wadda ya halitta. Don haka kai da kace a bautawa sai ka gwada mana halittansa, gwada mana halittansa. Kai da kace a bautawa wani, in aka zo faɗuwa a kira wani, ko in damuwa ta samu a roki wani, ko in aka faɗa bala'i a kira wani, a nemi agajinsa cikin abin da ba mai agazawa sai Allah. To gwada mana menene ya halitta a sama, gwada mana mecece mallakarsa, wace bishiya ya halitta, wane saman ya halitta, wane tauraro ya halitta, wane ɗan adam ya halitta, wane kiyashi ya halitta, menene abin da ya halitta a ban ƙasan nan gaba ɗaya. Aruni ma za khalaqu min al-ard.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
To wannan babban ƙalubale ne, ai challenging ɗin masu kiran wani Allah ne. Wannan challenging ɗin su akai, babban challenging ɗin su, wanda kuma ba da amsar wannan tambayar da aka yi musu, wannan challenging ɗinsu da aka yi ɗin, ba za su iya amsawa ba, ba za su iya kuma kare kansu ba. Allah ya ce waɗanda suke kira kuma bayan Allah ɗin nan su gwada menene waɗannan ɗin suka halitta a ban ƙasa. Idan ka kira Usman ibn Fodiyo kace shine abin bautan ka, gwada me ya halitta. In ka kira Ahmadu Tijjani kace yaya maka damuwa ko ya baka kaza, gwada me ya halitta. In ka kira Sidi Abdul Qadiri kace shine mai taimako ko shine mai agaji ko shine mai yaye damuwa ko shine mai taimako, gwada me ya halitta. Idan kace Imbabi, gwada me ya halitta. Idan kace Halluti, gwada me ya halitta. Idan ma ka kira wani daga sauran waɗanda dai ake kira, gwada me ya halitta da har ya cancanci a bauta masa. To in har bai yi halitta ba, Allah ya tambaya, aka ce afam, Allah ya ce afa man ya khluqu
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya tambaya ya ce to afa man ya khluqu kamar la ya khluqu, afa man ya khluqu kamar la ya khluqu. Yanzu wanda yake halitta zai yi daidai da wanda bai halitta? Zai yi daidai? Ba yadda za a yi a haɗa su. Wanda ya halitta ba ta kace a bautawa ya halitta. In ko baka kawo ba, to kai maƙaryaci ne azzalimi. In har baka kawo ba, to kai maƙaryaci ne azzalimi. Saboda bai halitta ba, don me zaka ce a bauta masa? To an samu wasu kafirai a baya da suka gwada cewa ai su ma sun iya halitta, su ma sun iya me halitta. Da aka ce Allah ai shine mai halitta, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, kar a bauta wani, suka ce da Allah in dai halitta ne kamar ma mun iya, ma za mu iya halitta. In Allah shine mai kashewa, shine mai rayarwa, mu ma za mu iya kashewa, za mu iya rayarwa, kamar yadda ya faru tsakanin Namarud da waye, da Annabi Ibrahim alaihi salam.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladhi haja Ibrahim, shin baka gane ba ne zuwa ga wannan wanda yayi ja'in ja da Annabi Ibrahim alaihi salam? Wai me yasa? An atahu Allahul mulka, saboda kawai Allah ya bashi mulki. Dama haka ne, dan sa'ad da mutum ya samu mulki sai ya ce zai ja da mutane, zai ja da addini. Shi yasa masu mulki su suka fi ja da masu addini, su suka fi ja da masu faɗan gaskiya, su suka fi wahala masu faɗan gaskiya, so suka fi ƙulle-ƙullewa masu faɗan gaskiya, kuma ƙarshensa masu gaskiyan su ne a sama, su kuma su ne a ƙasa, da izinin Allah. Ba yau aka fara ba, tun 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 da haka ne. Masu mulki haka ne, su suke kin karɓan gaskiya. Dama ko alƙarya ce idan Allah ya yi nufi ya halaka ta, su wane ne ake umarta su yi ɗa'a sai su ƙi? Idan Allah yana nufin ya halakar da wata alƙarya, amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadbira. Allah ya ce idan Allah yana nufin ya halaka wata alƙarya, to manya-manyan garin, masu mulkin, masu wadatar, akan umarce su da su yi da'a, sai girman kansu da mulkinsu da wadatarsu sai ya hana su, da Allah kuma ya maganin su gaba ɗaya. To saboda haka wannan yana da Annabi Ibrahim saboda me? An atahu Allahul mulk, dan Allah ya bashi mulki. Wai dan Annabi Ibrahim ya ce Allah Ubangiji na shine yuhyi wa yumitu, kamar yadda wani ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuna ganewa? Dan ya ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumitu, sai aka ce a ya zaka ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumitu kuma ni fa? Sai ya tashi aka fara ja da shi, bai son a faɗi wannan kalma. To nan take kuma Allah ke shi gwada masa bai kai ba. Dan duk wanda ya ce zai ja da mai kare tauhidi, wallahi sai goshinsa yayi jini. In dai aka kara tsakanin mai kare tauhidi da mai kare bid'a da san zuciya, sai goshin mai kare bid'a yayi jini har da diwa a ciki. To shikenan sai Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na shine Allah wanda yana rayarwa kuma yana kashewa. Buɗan bakin kafiri mara kunya, saboda yana kafafa da mulki, ya ce ana uhyi wa umit. Ayin dai kashewa da rayawa ne ka wannan mai sauƙi ne, ni ma ina kashewa ina rayawa, me a ciki? Inda wannan abin da yake gwada min wai dai abin ubangijin ka wai shi na kashewa ina rayarwa, to ni ma ina kashewa ina rayarwa. Saboda haka kai da ke gara ne, sai ya ce a je a fito masa da mutum guda biyu daga kurkuku. Sai aka fito da su, ya ce to a kashe ɗaya a saki ɗaya. Wai shi ma to shikenan ya kashe ya rayar. Kaga wannan mahaukaci ne kuma mahaukaci ba ne? Asalin mahaukaci, tibiran tibiran din mahaukaci. Ka han dama shirka da kafirci yana sa hauka. Ba ka ganin mushrikai ba su ma Allah shirka kullu ga hanka za ga dolaye ne. Duk wanda yake wa Allah shirka sai ka same shi dolo. Yana yi abu na dolanci wanda in yayi abun aka tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. Ah, yanzu kamar masu faɗuwa su kira wani Allah, tambaye suka ce wanda kuke kira wani Allah din gwada mana halittansa. Suna da amsa? Suna da amsa? Amma kuma sun daina yi? To tunda ba su da amsa kuma suka ci gaba da yi, sunansa su waye? Lolaye. To saboda haka yayi wannan, sai Annabi Ibrahim ya ce to ai ƙarya kake kafiri, mai abun nan din Allah ba za ka iya ƙure shi ba. In ka fito ta nan Allah sai ya fito masa da wata hanya. To yanzu kafiri na ji ka fito da mutum guda biyu daga prison, ɗaya an kashe ɗaya kuma an sake shi. To inna Allaha, lalle Allah Ubangiji na mahalittin nan nawa, ya ati bi shamsi min al-mashriqi, yana zuwa da rana ta gabas ta fa'i ta yamma, fa'ati biha min al-mashriqi, kai kuma ka zo da ita ta yamma. Shikenan fa buhita alladhi kafar, sai aka ɗimautar da wanda ya kafarta. Dama kafiri ne, a ɗimauce yake, a haukace yake, a cikin duhu yake, kamar aya da muka karanta shekaran jiya da Allah ya ba da misali, au ka zulumatin fi baharil lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, har dai zuwa ƙarshe.
Ko duhu, bai taɓa ganin haske ba. Ko an haska masa hasken tauhidi, ina, shirka ta riga ta rufe zuciyan, zuciyan ta lalace, ta zama ta kafirai, ta mushrikai. Allah ka tsare mu. To kaga wancan shi a ɓangaren rayarwa da kashewa ya ce shi na rayarwa na kashewa. To akwai wani ɗan bidi'a shi kuma da ya ce shi ma yana halitta. Aka ce Allah fa shi ne mahalicci mai halitta. Yace to in dai halitta ne ma ina halitta. Sai ya taro wasu chemicals haka, ya haɗa su a guri ɗaya, sai suka haifar da tsutsa. Sai ga tsutsotsi a cikin ɗan wannan abin da ya haɗa wa'annan chemicals ɗin suna ta motsi. Sai ce to ni ma gashi na yi halitta, in dai halitta ne gashi na yi. To da ke malami ahlus sunna ne, sai ya shaƙuro ɗan bidi'a. Wallahi duk girman bidi'an ɗan bidi'a baya ba ahlus sunna tsoro. Duk shirkan mushriki baya ba muwahhidi tsoro. Kuma duk inda ya fito sai an zo da gaskiya an naushi bidi'arsa da shirkansa an wargaza ta. Sai ya ce masa to mun ji mushriki, ka ce kai ma kana halitta irin na Allah, ka haɗa wasu abubuwa tsutsotsi sun fito, to gaya mana tsutsotsin nan da suka fito nawa ne adadinsu? Fa buhital ladhi kafar. Kuma ka gaya mana matansu nawa, mazansu nawa? Fa buhital ladhi kafar. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Saboda haka ku yarda kawai Allah shine mamallaki na gaskiya, mai mulki na gaskiya, mamallakin komai, mai iko akan komai, wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da komai, kuma komai da komai mallakansa ne. Abinda kuke kira ɗin arzikin Allah suke ci, arzikin Allah suke sha, arzikin Allah suke shaƙa, akan arzikin Allah suke tafiya, arzikin Allah suke sakawa a jikinsu. Ba dan ma suke samun arzikin Allah ba za su rayu ba, amma kuma sai suka je suka sauka a matsayin Allah. Saboda haka mulkin sammai da ƙasai duka na waye ne? Na Allah ne, shi ke mallakansu, shi yake juya komai yadda yake so. Saboda haka ma Allah yake cewa a tsakanin sama da ƙasa ɗin nan, inda akwai wani abokin tarayyan Allah, law kana fihi ma alihatun illa Allah.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, inda a ce cikin sammai da ƙasan nan akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, wanda suke tarayya da Allah wajen mallakan sammai da ƙasai ɗin da kuma gudanar da lamuransu, inda akwai wani abin tarayya ko abokin tarayya da Allah, da sama da ƙasa sun ɓaci. Dan za a samu saɓani, wannan ya ce a yi kaza, wannan kuma ya ce a yi kaza, kaga za a samu matsala, sai a raba su ma samman. Amma da ke Allah ɗaya ne mamallakinsu duka, kuma shine mai abin bauta na gaskiya a tsakaninsu gaba ɗaya. A sama shine abin bauta, a ƙasa shine abin bauta. Suna nan yadda suke, Allah shi ke shirya lamarinsa yadda ga dama. In ya ga dama ya kawo zafi, in ya ga dama ya kawo sanyi, in ya ga dama ya sauko da ruwa, in ya ga dama ya ɗauke ruwa ya kawo rani, a koma ba ruwa guri ya bushe, in ya ga dama ya yi wani fari, in ya ga dama ya yi wani baƙi, in ya ga dama ya yi wani dogo, in ya ga dama ya yi wani gajere, in ya ga dama ya ba wani kuɗi, in ya ga dama ya hana wani, in ya ga dama ya ba wani mulki, in ya ga dama ya hana wani. Komai Allah shi ke sarrafa shi. Allah kuma shi ke tarbiyyantar wa'annan halittun nasa, shine kuma ke gudanar da komai da komai nasu, kuma su ɗin nan dukansu mallakansa ne, shine mamallakinsu. Jama'a, mun yadda da wannan ko ba mu yadda ba? Mun miƙa wuya ko ba mu miƙa ba? To tunda haka ne, idan muna da damuwa wa za mu roka? Idan muna da matsala wa za mu roka? In muna neman agaji gurin wa za mu nema? In muna neman taimako gurin wa za mu nema? In mun faɗa wani hali wa za mu nema? In muka zo faɗuwa wa za mu kira? In muka zo yin sallah wa za mu yi wa? In muka zo yin azumi wa za mu yi wa? In za mu ba da zakka wa za mu yi wa? Duk abin da za mu yi, mu yi wa Allah. Amma duk wani katon banzan da kai masa, wallahi kai asara, dan katon banza ne, baya mallakan komai. Allah ce wanda muke kira kuma bayan Allah in nan ba su mallakan komai wa kawunan su ma, balle wa waɗanda suke neman wani abu a gurin su. Amwatun ghairu ahya, matattu ne ma, ba a raye suke ba. Yawwa, ba abin da za su iya muku. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, mallakan sama da mallakar kasa duka na waye ne? Na Allah ne. Sai Allah ya ce me kuma?
Wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah makoma take gaba ɗaya. Wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah makoma take baki ɗaya. Dukkan mun nan haka za mu hallara a gaban Allah gobe kiyama. Kowa iya rayuwarsa, wani ya rayu 20, wani ya rayu 30, wani ya rayu 40, wani ya rayu 50, wani ya rayu 60, wani ya rayu 80, wani 100. Da ƙarshe kuma sai me? Sai mutuwa. Da ƙarshe sai me? Sai mutuwa. Aka mutu ɗin nan sai ina? Sai kabari. Daga kabari sai ina? Sai a tashe su kuma zuwa ina? Zuwa ga Allah, inda za a je a yi wa kowa hisabi, ya ga abin da ya aiwatar, da shekhinka, da gautinka, da kudubinka, da waliyinka, da mai karamanka, da mai wata abin nan inda ka rataya masa wadda ba Allah ne ya rataya masa ba, dukanku da kai da su gaba ɗaya da mu da komai da komai zuwa ga Allah za mu koma. Zuwa ga Allah za mu koma. Ana ma ta komawa zuwa ga Allah ɗin, komawa ake ta zuwa ga Allah. Shi yasa ma Allah maɗaukakin sarki yake tsoratar da mu a wata ayar cewa mu kiyaye wani wuni fa da za a mai da mu cikin wannan wunin zuwa ga Allah. Wattaqu yawman turja'un.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani wuni wanda za a mai da ku cikin wannan wunin zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sa'annan a cika wa kowace rai a mata sakayyan abin da ta aikata, abin da ta aiwatar, wa hum la yuzlamun. Kuma ba za a zalunce su ba. Da abin da kai da shi za a saka maka. In ka yi zalunci za ka ga sakamakon zaluncinka. In ka yi ihsani za ka ga sakamakon ihsaninka. In ka bi Allah za ka ga sakamakon bin Allah. In ka yi wa Allah taurin kai za ka ga sakamakon yi wa Allah taurin kai. In ka yi aiki nagari za ka ga sakamako nagari. In ka yi aiki mummuna za ka ga sakamakon mummunan aiki. Amma ka sani lalle kan zuwa ga Allah za a mai da kai, ko kaki ko kaso. Kuma wallahi babu shehin da ya isa ya hana ka komawa. Ko akwai shi? Akwai shi? Akwai wata tatsuniya da ake kawowa ta ƙarya, wai wani wali wanda walittakarsa ta kai walittaka. Abun fa wani comedy ne, wani shafa labari shuni. Wai akwai wani shehi mai karama, wai an ɗauki ran almajirinsa baya nan. Da ya dawo kawai sai ya ce ina almajiri nawa ne? Sai aka ce masa a almajirin kawa ne, ai ya mutu. Yace ya me kuka ce? Ya mutu. Ya mutu eh, ya mutu eh. A'a. To menene dalilin da yasa zai mutu bana nan? Shin mala'ikan mutuwan bai san ni ina da hakki game da almajirina ba? Ba zai sanar da ni ba? Wai ran shehi mai karaman ya ɓaci, ya kai inda ya kai a ɓaci. An jima sai ce kai, a je a kira masa mala'ikan nan. Manya ya ce a kira masa mala'ikan nan. Za ka kirawa mala'ikan. Ya ce masa kai mala'ikan mutuwa, ka ji wai kamar ɗansa. Ce kai, ya ce mala'ikan mutuwa, menene dalilin da ya sa ka ɗauki ran almajiri na baka sanar da ni ba? Ya ce a kai baka sani ba, mu mala'iku ba ma saba umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce mana mu yi shi muke yi. Allah ne ce in ɗauki ransa. Ya ce kai, na ji Allah ne ce ka ɗauki ransa, ni ba ni da hakki a kansa ne? Dan Allah kuna jin wannan tasuniyar ko ba kwa ji? A ba ku amsawa. Kuna jin wannan tasuniyar ko ba kwa jin ta? To wannan ta zo mu ji tan, duk da haka da ke ‘yan bidi'a suna da wauta, sun yarda da ita. Yanda ala duk kankancin yaro a nan wadda ake karanta da shi sunna aka gaya masa wannan tasuniyar zai karɓa. Amma wa'ancan har kabbara suke yi, saboda akwai datti a zukatansu, an riga an ɓata musu tunani, shirka ta riga ta musu yawa, bidi'a ta riga ta yi musu yawa, an wautar da su, an mai da su wawaye, har ake baka labari wani shehin karya ne zai iya gaya, zai iya wa mala'ika wannan. Wai na cewa mala'ikan to ba ni da hakki ne ka akan almajirina, ba za ka sanar da ni kafin ka ɗauki ransa ba? Wai da ƙarshe wai kawai sai mika mala'ikan hannu, mala'ikan mutuwa ce to kawo ran.
Kawo ran. Kawai shikenan sai mala'ikan mutuwa ya ce a ya ce nace kawo ran. Wai sai mala'ikan mutuwan a sai shi mai karama yake cewa zan gaya maka idan baka bani ran nan ba zan maka asarar rayuka da ka ɗauka tun tuntuni ma. Wai ran mala'ika, wai rayukan suna wani jaka, wai mala'ikan ya sa su a cikin jaka ne. Kai jahili, wa ya ce maka rayuka a jaka suke? Wai a jaka mala'ikan ya saka. Wai sai ya ce masa ba ni ran. Ita in baka bani ba kuma zan maka asaran sauran rayukan. Wai da mala'ikan ya masa taurin kai, da ya zabura, da ya cafko mala'ikan, suka yi gori. Haba, wai mala'ika ya ji zafin kan waliyin Allah. Kawai sai mala'ika ya rikice. Wai mala'ika mutuwa da ya rikice, kawai sai jakar rayuka suka ya kubuce ya faɗi a ƙasa. Wai da sai rayukan da aka ɗauka tun shekaru aru aru, rayukan da ya ɗauka ya tara a jakan duka suka sulale suka tafi. Wai kawai kana zaune a gidanka, da ɗan uwanka ya mutu shekaru aru aru, kawai sai ka ji ya maka sallama. Amma kuma ko sa wani da suna ta Allahu akbar, Allah ya ƙara maka lafiya. Jahilai. Wallahi malam, wannan ware ji wannan labarin in dai lafiyayye ne ya yadda. Kai ma da kaji ka san ƙarya ne, baƙar ƙarya. An taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? To ko da kuka ce mutum ya mutu ya dawo ma, kun ƙaryata alƙur'ani. Kun ƙaryata alƙur'ani, da alƙur'ani ya ce in aka mutu ba za a dawo ba. Arama ko za ka tuno mana ayar? Thumma innakum ba'da zalika lamayitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Allahu akbar. Allah ya ce bayan kun gama rayuwa a duniya mutuwa za ku yi. Sa'an zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sa'annan ku innan za a tashe ku ne a ranar alkiyama. Ranar alkiyama ne za a tashe ku. Ya gwada babu wata ran da za ta mutu ta dawo duniya sai tashin alkiyama. Amma wai sai wannan makaryacin yake cewa wai rayuka sun dawo sun koma jikin masu rayukan. Wai kana zaune a gida kawai dan uwanka ya mutu shekaru aru aru sai ka ji kawai ya sallama ya dawo. Ai sai ka yanka da gudu. Sai ka yanka da gudu, ka ji ƙarya. To saboda haka makoma zuwa ga Allah take. Wa ila Allahil masir. Kuma zuwa ga Allah makoma take. Ko ka ki ko ka so za a mai da kai zuwa ga Allah. Ko ka yarda ko baka yarda ba za a mai da kai zuwa ga Allah. Ko ka shirya ko baka shirya ba za a mai da kai zuwa ga Allah. Ko ka amince ko baka amince ba za a mai da kai zuwa ga Allah. Ko ka yi aiki na gari ko ka yi mummunan aiki za a mai da kai zuwa ga Allah. Kuma baka isa ka ce ba za ka koma ba. Baka isa ka ce ba za ka koma ba. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, kace mala'ikan mutuwa da aka wakkala muku zai ɗauki ran kowanne ɗaya daga cikin ku. Thumma ila rabbikum turja'un, sa'annan zuwa ga ubangijinku za a maida ku. Kuma Allah ya faɗa wata aya ce thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Duka wannan yana gwada zuwa ga Allah za mu koma gaba ɗayan mu, da mazan mu da matan mu da manyan mu da yaran mu da mu'minan mu da kafaran mu da waɗanda suka yarda da Allah da waɗanda suka ki Allah, gaba ɗaya a gurin Ubangiji mu tattara take gobe kiyama. Saura minti 10. To saboda haka mu bauta wa Allah, mu kaɗaita shi, mu yi masa ɗa'a, mu yi masa biyayya. Kar mu yi masa tarayya da wani abu, kar mu yi masa haɗi da wani abu. Domin shi Allah ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Shi ne mamallakin komai, komai shi ne ya mallake shi, komai shi ne ya halicce shi, shi ke mallakarsa cikakkiyar mallaka. Kai da aka baka mulki a nan, mulkinka ba mulki ne wanda yake cikakken mulki ba. Don mulkin da aka ba mutum a nan sunansa nakashashen mulki, tauyayyen mulki. Wani mulki ne cikakke? Na Allah.
Ka yi mulkin ka, waɗanda suke ƙarƙashin ka ma akwai waɗanda za ka sa su yi abu ba za su yi ba. Da yawa. Sai ka shirya wani abu daban, su kuma su yi wani abu daban. Amma wa yake da cikakken mulki? Allah. Wa kuma ya cancanta a bauta masa shi kaɗai? Allah. Sa'annan zuwa ga waye makoma take? Allah. Gaba ɗayan mun nan haka za mu hallara a gaban Allah ranar gobe kiyama. Kowa kuma za a yi masa hisabi. Imma ya samu hisabi mai sauƙi, imma ya samu hisabi mai tsanani, gwargwadon yadda ya tafi da rayuwarsa. Saboda haka ɗan uwa, gaba ɗaya mu koma zuwa ga Allah, mu yarda da shi, mu zama muna bauta masa, muna masu yarda da shi, muna masu aminta da shi, kar mu yi masa tarayya da komai. Komai girman wanda muke gani ɗin, girmansa bai kai girman Allah ba. Duk wani wanda ka bauta masa, ko annabin Allah ne, ka zama kafiri. Ko wani manzo ne na Allah ka bauta masa, ka zama kafiri. Balle kuma ka ce ka bauta wani wali, ko wani mai karama, ko wani mai wani kuɗibi, ko wani gauti, ko wani abun nan. Ka ɓata kanka lokaci, sai gobe kiyama ku dinga tsine wa juna. Kana tsine masa yana tsine maka, kana la'antar sa yana la'antar ka. A koma kuma a can ana cewa an je gaban Allah an ga abu ya ɓaci. Waɗanda suka bi wasu wanda ba Allah ba suka bauta musu, rana ta ɓaci. Suna cewa law anna lana karatan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Inda za a maida mu duniya kam, da za mu barranta, mu ma za mu yi wato hannu riga da su, za mu rabu da su kamar yadda suka barranta mana a yau. Yau sun mana tawaye, to mu ma inda za mu koma duniya da za su ga tawaye, shehunanmu nan duk za mu yi musu tawaye wallahi. Amma a nan ana ruɗin su a ce maka shehi gobe kiyama zai sa ka a aljihu, katon aljihu ya ɗora kai ya zazzage ka aljanna, wai Allah ma bai sani ba. Kuma a haka wai kai ka yarda, kuma a haka wai kai ka yarda kuma ka aminta. Allah ka tsare mu. Kusan ana gwada min saura mintoci kaɗan. Kullum ba ma samun lokacin tambayoyi. Za mu tsaya haka nan. In Allah ya sa akwai masu tambaya, za su iya yin tambaya. Idan Allah ya sa mu sani sai mu amsa, in ba mu sani ba kuma gaba ɗaya sai mu koma makaranta. Saboda haka yanzu fili ne don tambayoyi ga masu tambaya ko masu ƙarin bayani idan suna da ƙarin bayani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dangane da kissa da ka bayar
Dangane da kisa da na bayar
na wannan waliyi da kuma mala'ika.
da wannan wali da ko mala'ika.
Malam, shi wannan waliyin har yau yana nan ne ko kuma mala'ikan shi ma ya
Wai kun yi tambayar malam, to wai kai kuna ji masu faɗa ko masu cewa wai shi wannan waliyin ya gwari kan mala'ika har ya jawo wa wai mala'ika asarar rayukan da ya tara a jaka inda ya ɗauka shekaru aru-aru. Wai ga tambaya zuwa gare ku, wai shi wannan waliyi har yanzu yana nan ko ya mutu? To eh ya mutu, ya aka yi bar mala'ika mutu ya ɗauki ransa? Shi da yake faɗa kai, wato daga wannan za ka gane abun kawai hauka ne, rashin tunani ne, rashin nazari ne, rashin ƙaddara shari'ar Allah, rashin ƙaddara Allah, da kuma rashin sanin, rashin kan gado. To shi wali yana ina yanzu? Tunda har ya kai munzilin da shi zai gwari mala'ika, yayi kuma masa asarar rayuka kamar yadda ya ce, rayuka suka ta komawa gidaje. To shi ya aka yi ya bar mala'ikan ya ɗauki ransa, shi bai ƙi ba, ya bai gwari mala'ikan ba, ashe ƙarya ne. Dama kawai wadda ake ruɗinsa wannan wawaye ne, wadda baya karatu na addini, bai san littafin Allah ba, bai san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun daga tashin gidansa an dinga shayar da shi guban bid'a ne da shirka, da shi ya tashi. Kun san qad yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Masu tasowa daga cikin mu sukan taso ne bisa ga abin da mahaifinsu ya sabar musu ko kuma mahaifiyarsu ta sabar musu. An riga an gina su akan wannan aqidar, shi yasa ko an gaya musu yadda suke ba sa musu. Amma yanzu kai waye zai zo ya maka wannan taɗin? In kana da dama ma za ka iya wanka masa mari, dan ya rena maka hankali ne yake baka wannan labari, ya ce ma kaza kaza kaza, To wannan in kana da wata 'yar dama ma ai za ka iya wanka masa mari ko? Ko ba haka ba ne? To kar kuma ku je ku ce mun ce a dinga dukan mutane. Ba haka muka ce ba. Ko ba haka ba ne? Gaskiya ne. Akwai juya magana. Abinda mutum ya faɗa daban, abin da za a faɗa daban. Cewa ne wannan mutumin ai za ka kusa ma ga ka wanka masa mari saboda ƙaryar da yake gaya maka. Kada wani ya je ya ce to kaji ko suna cewa a dinga dukan mutane a tada hayaniya. To ba haka muka ce ba. Ba mu ce kowa ya daki kowa ba ko? Kullum ma me muke cewa? Me muke cewa kullum? A zauna lafiya. Me muke cewa kullum? A bi doka da oda. Me muke cewa kullum? A tsaya akan daidai. Me muke faɗa? Cewa ba ma hayaniya, ba ma rikici na shirme, ba ma zanga-zanga da sauransu, duk ba ma wannan mu. Amma mukan yi ƙoƙari mu yi adalci kan abin da Allah ya sanar da mu. Ba za mu ji tsoron kowa ba wajen yin adalci. Ba wanda za mu ji tsoron sa wajen yin adalci. Abu ne zo ayan Allah dole mu faɗa ko ya za a yi da mu. Ko abu ya zo a hadisin Annabi dole mu faɗa. Ayar Allah muka karanta, idan ka zo ka ce ina sai mu ce maka ga ayar. Ka ce kawo littafin sai mu ce ma ga littafin. Shikenan. To saboda haka kaga shi wancan waliyin ma ya mutu shekaru aru aru, ya bararraje ma a ƙasa, ya ragargaje, ya zama ƙasa. To me yasa bai hana mala'ika ya ɗauki ransa ba? Ai tambaya ne na hankali. To idan har bai iya hana kansa ba, shi ƙarya ce. Dama ƙaryan ce mun sani haka ne, ƙarya ce. Allah ka fahimtar da mu gaskiya, ka raba mu da shirka da bid'a. Na'am, akwai wani mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Game da mutum ya kiyaye wasiyar mahaifinsa, sannan kuma ya sada zumuncinsa, sannan ya dinga masa addu'a.
Na'am. Na'am. Haka.
To malam, bayan haka mutum zai iya yin sadaka ya ce Allah ya kai wa mahaifinsa, ko ya karatu Qur'ani, ko kuma ya wasu tasbihai ya ce Allah ya kai wa mahaifinsa?
Wai tambayar da malamin yake yi, bayan mutum ya mutu ya bar ‘ya'yansa ko ya bar ɗansa, wai ɗan zai iya yin sadaka ya ce Allah ya kai ladan wannan sadakar ga mahaifinsa? Ko zai iya karanta Alƙur'ani ya ce Allah ya kai ladan karatun Alƙur'anin ga iyayensa? Amsar ita ce zai iya yin addu'a wa mahaifinsa, zai kuma iya yin sadaka ya ce Allah ya kai ladan wa mahaifinsa, amma ba zai yi karatun Alƙur'ani ya ce Allah ya kai ladan karatun Alƙur'ani ga mahaifinsa ba. Ladan karatun Alƙur'ani baya kaiwa zuwa ga mamaci. Wannan shine magana da malamai ma'abuta ilimi suka fi tafiya a kansa. An wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutuwa da yawa. A sahabban Annabi akwai wanda suka mutu, Annabi bai taɓa tara wasu jama'a ko ya umarci wasu jama'a su karanta Alƙur'ani wani mamaci ba. In kuma sun taɓa ku kawo hadisi. Bai taɓa ba. Saboda haka karanta Alƙur'ani wa mamaci baya daga cikin sunna. Kuma abin da malamai suka ce, ladan baya kaiwa zuwa ga shi mamaci ɗin, ba zai kai zuwa gare shi ba. Saboda haka ba a karanta Alƙur'ani wa mamaci. Duk wannan 'yan bidi'a ne suka kirkiro shi. Sun kirkiro shi ne saboda su dinga samun ɗan romo a jiki. Cewa ne ya mutu, za a sauke masa Alƙur'ani, ai za a masa alfida'u. Saboda haka za a yanka rago, sun kwana biyu ba su ci nama ba, za su ɗan ci nama, za kuma a ɗan ba su ɗan kuɗi su saka aljifansu su ce shi kenan ba komai, kai kan ka ji komai ba matsala, an gafarta mamacinka. Kuma ƙarya suke yi, ba su da tabbas. Saboda haka wannan ma yan abu ne wanda ba haka yake ba, karanta Alƙur'ani mamaci. Saboda haka ƴan bid'a ne suka kirkiro shi kawai saboda interest ɗinsu. Amma ba a karanta Alƙur'ani mamaci. Amma addu'a, sadaka da sauransu waɗanda suka zo a shari'a ana yi wa mamaci, kuma da izinin Allah yakan amfane shi. Allah ya amfanar da mu da abin da muka faɗa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. In ba ku manta ba, na nemi alfarmar cewa karatunmu na gobe na Juma'a shi ma daidai da wato lokaci na yau ne, za mu ci gaba da yin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da fatan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Amin. Allah saka. Jazakallahu khairan. Shukran. Barakallahu fikum.